تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci namu na unguwar Dobeli a nan garin Jimeta, jihar Adamawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muke gabatarwa, kuma ya aza mu bisa daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muke karantar da ku, ku da mu mu yi aiki da shi. Muna fatan wannan tafsiri, kamar yadda muka soma shi muke ci gaba, bi iznillah za a ci gaba da ƙoƙari da kuma ɗaurawa akan inda muka tsaya, idan har halin tafiya na umra kamar yadda aka saba ya yiwu, duk da akwai ɗan sauran lokaci ƙanƙani insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. To Allah ramma, in baka manta ba, ina za mu tashi a cikin suratul Mujadala?
Aya na 10.
To karanto.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Na'am.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.
To dama mun gaya muku wannan sura tana karantar da mu ladduba irin na zaman majalisa. Tana rusa al'adu da ba su da kyau na jahiliya, tana kuma nuna mana ladabi. Ya kamata manya su tausayawa na ƙasa da su, su kuma na ƙasa su girmama manyansu. Kada ya zamanto al'umman musulmi babu girmamawa a tsakaninmu. Mun ga yadda manzon Allah ke zaune a majalisa, wasu daga cikin sahabbai da suka halarci yaƙin Badar suka shigo majalisan, alhalin majalisa tana cike, suka tsaya suna neman ina za su zauna.
Manzon Allah sai ya duba cikin majalisa, sai ya ce wane tashi, kai ma tashi, kai ma ya fulan qum. Suka tattashi, sai aka ba wa'annan wurin zaman, su kuma suka zauna. Wannan manzon Allah ya karantar da mu wani abu na daraja, wanda mai falala mai daraja irin mutanen Badar a zamanin manzon Allah ana ba su wani fifiko. Don annabi ya ce duk mutumin da ya isa ya halarci yaƙin Badar, duk wani laifi da ya yi Allah ya gafarta mishi. Ba ku manta ba, akwai Ibnu Abi Balta'ata, Hatib kenan. Lokacin da za a ci yaƙin Makka, da manzon Allah zai je fatuhu Makka, ai daga Madina, yana Madina ya rubuta wasiƙa zuwa wurin mutanen Makka, zuwa wurin ‘ya'yansa da danginsa, ya ba su labarin cewa annabi na zuwa zai ci garin Makka da yaƙi, don haka su ɓuya. Sai Allah ya sanar da manzon Allah cewa wannan labarin na cin Makka da yaƙi da kace kada kowa ya faɗi, to cikin sahabban wani ya ɗauka ya rubuta wasiƙa cewa a je a faɗi wa mutanen Makka. Kuma amma bai yi da munafurci ba, don ba munafuki ba ne. Annabi ya sa a je kan hanya a taro wannan tsohuwar da ya bata wasiƙan ta kai wa mutanen Makka. Ana kan hanya, tana kan hanyar tafiya, manzon Allah ya tura. Da aka tura aka je aka tare ta, ‘yan saƙon manzon Allah suka ce kawo wasiƙan nan. Ta ce wani wasiƙa? Ki kawo ko a sare kanki, tunda annabi ya ce kina ɗauke da wasiƙa, tabbas kina ɗauke da shi. Sannan ta ciro wasiƙan ta bayar, aka dawo da shi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi sai ya kira shi, ce yaya kai haka? Yaya za ka rubuta wasiƙa cewa muna zuwa za mu ci Makka da yaƙi bayan kuma sirri ne namu? Ya ce billahi lazi ya Rasulallah, ban yi wannan da nufin munafurci ba, ina da tausayi ga waɗansu daga cikin ‘ya'ya da kuma dangi don su samu mafaka su ɓoye. Sai Sayyidina Umar na wurin, hankalinsa ya tashi, ya ce ya Rasulallah, kamin izini kawai in sare wuyarsa, tun da ya ɗauki sirrinmu ya yaɗa. Sai manzo Allah ya juyo ce yaya za ka yi da shi bayan ya halarci yaƙin Badar, kuma annabi Allah ya ce duk wanda ya yaƙin Badar ya aikata abin da yake so dan aljanna ne. Saboda haka tun da ya je yaƙin Badar, wannan laifi da yi ma Allah ya gafarta mishi. To a sai kenan masu wanda suka halarci yaƙin Badar suna da wani irin kima da wani irin daraja a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Amma kai a yau haramun ne in musulmi suka ƙulla wani abu da ba sa son kowa ya sani, kuma kai ka ɗauka ka faɗi labarin ka miƙa shi zuwa ga inda bai kamata a ce ya je ba. In kai haka sai ka zamanto munafuki, domin ai baka da garanti ko ka je yaƙin Badar ne, ai baka je ba ko. Saboda haka wajibi ne al'umman musulmi in sun yi wani amana na sirri ɗinsu to a kiyaye kar a ɗauki labarin a fidda shi. To amma wannan na karantar da mu masu daraja da falala a fadan manzon Allah in sun zo ana ba su wuri, duk da cewa manzon Allah ya ce duk mutumin da ya tashi a wuri in ya fita in ya dawo shi ya cancanci zama a wannan wurin. Kuma a fadan annabi damansa ga Sayyidina Abubakar, hagunsa ga Sayyidina Umar, gabansa ga Sayyidina Ali da Sayyidina Usmanu suna zaune. Amma duk da haka in manzon Allah zai tsaya a sallah sai ya ce to ma'abota hankali masu ilimi dattabai su za su tsaya a bayana a masallaci. Saboda me? Saboda idan sallah ya ɓaci ko an samu matsala a wurin liman, to sai a jawo wani mai hankali mai ilimi sai ya gyara sallah. Duk da cewa ga falalan sahun farko, amma annabi ya ƙayyade suwaye kuma za su tsaya dab da bayansa.
Saboda in ba a sa manya masana, to wata rana za a sha mamaki. Kun san akwai wani masallaci da liman sallarsa ya ɓaci, ma'ana alwalarsa ta warware, sai ya sa hannu sai ya jawo na bayansa wanda yake ya kamata ya zama halifansa ya wuce don ya ci gaba da wa mutane sallah. Da ya sa hannu ya jawo shi, liman sai ya gaba. Don kun san masallaci dama akwai ƙofa ko? Kofan shigowan wa liman. In matsala ya samu liman sai ya fita ta wurin. Yana sa hannu yana jawo shi, liman na fita sai bi liman ya ce, liman me kace, shawara za mu yi? A'a, an ja shi yayi wa mutane sallah, liman ya fita sai bi liman ya ce, akramaka Allah, me kace?
Inna lillahi.
Sallah ya samu matsala ko bai samu ba? Saboda haka amma idan masu daraja su suke bayan liman, masana malamai, da an jawo su sun san matsalan da ya faru, sai kawai su ɗaura wa al'umma su ci gaba da yin sallah. Saboda haka har yanzu irin wannan na da kima da daraja ƙwarai da gaske masallaci a kula. Kamar yadda wani masallaci a wani gari har yanzu a Najeriya akwai makara inda ake ajiye makara wanda ake ɗaukan mamata. Kuma sallah ne na magariba, sai wata mahaukaciya ta shigo cikin makara. Tana shigowa cikin makara sai ta tsaya cikin makara, kuma liman bai san ta shigo ba. Liman na karatun sallah sai ta yi haka, sai ga a cikin makara ana kiransa.
Inna lillahi.
Liman sai ya kasa haƙuri, sai liman ya fita, sai ya sa hannu sai ya ja wani. Da liman ya fita, na'ibi ko wanda aka ja na sahun farko sai ya ci gaba da ƙarasa sallah. Ya ɗauko zuwa raka'a na biyu, sai ya ɗaga ido sai ya haɗa matan nan, sai ya haɗa ido da matan nan a cikin makara, sai ta mishi haka. Sai ce to watakila abin da liman ya gani kenan. Shi ma sai ya sa hannu sai ya jawa, shi ma sai ya gaba.
Allahu akbar.
Wannan ma an yi sa masu hankalin kenan. Na uku ma da ya zo ya so masalla, kafin ya karasa sai ya ga ana kiransa a cikin makara, sai ya ce jama'a, sai ya kora ihu. To kaga sai kenan an samu matsala. Don haka dole ne a kiyaye irin wayannan abubuwa a sallah, a san wayanda ya kamata a saka a sahun farko don kiyayewa saboda su bi. Kuma a masallaci ana so ka zo da wuri. Duk da wannan falala na majalisa na zama da annabi ke ɗaga wani, ke ɗaga wani, to fa ban da sahun farko. Sahun farko in ka kama ka zauna, banda wanda suke dab da bayan liman, to komai darajar mutum in ya zo kuma to ba za a ce kai tashi wane ya shigo ba. Amma waɗanda suke dab da bayan liman, wannan su ake so ya zamanto malamai ne, masana ne, wanda in sallah ya ɓaci za su gyara. Amma sahun farko dama da hagu, in wani ya zo bai samu ba, don kana ƙarami, don kana ainihin wato talaka, ba za a tashe ka ba, saboda alkhairi ne sahun, akwai daraja, akwai kima. Kuma annabi ya hana zuwa latti, musamman ran juma'a. Ka zo da wuri, kada sai ka yi latti kuma ka dinga taka wuyan mutane kana neman wurin zama. Manzo Allah ya ga wani bawan Allah ran tashin alkiyama, ran juma'a, ranar juma'a, sallar juma'a, sai ya ga yana taka wuyan mutane, yana tsallakawa, yana tsallakawa. Sai manzon Allah ya ce ta'akkarta, ka yi jinkiri, wa azaita, sannan kuma ka cutar. Ka yi jinkiri zuwa sallah, sannan kuma ka cutar da ainihin wato al'umma. Kenan bai kamata ka yi jinkiri kuma daga baya ka zo kuma kana cutar da bayin Allah ba. Samu wuri ka zauna. Don haka sai kenan kaga ya kamata ka zo sallah da wuri don ka samu wuri. To wa'annan sahabbai na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan sun zo masallaci ko in sun zo majalisar manzon Allah, suna zama da daraja da mutunci. Kuma in suna gaban annabi kowa shiru yake. Har an ruwaito cewa saboda ladabi da tsaban biyayya da suke yi a gaban manzon Allah, kai ka ce Tsuntsu na iya sauka a kafaɗan ɗayansu har tsuntsun ya tashi, bai san ma tsuntsu ya hau kafaɗansa ya tashi ba, saboda tsaban nutsuwa da suke a gaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ana so a wurin karatu ya zamanto an nitsu, an san kuma abin da ake yi. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana wato wannan zama na majalisa ga yadda ya kamata a yi shi. Duk mutumin da ya zo majalisar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, to ya zamanto ya ainihin wato bi wannan ladabi na zaman majalisa, ya yi yadda ya kamata, ya girmama wato na gaba da shi, manya su kuma su tausayawa ƙanana. Wata rana wani ya zo, mutane uku sun zo, manzon Allah na zaune yana karantarwa. Ɗaya daga cikinsu sai ya samu wuri, ya hango wurin zama a majalisa, sai ya shiga ya zauna. Ɗayan kuma sai je daga ƙarshe can ya samu wuri ya zauna. Ɗaya kuma da ya leƙa ba wuri sai juya ya tafi. Sai manzon Allah ya ce, ba zan ba ku labari ba da mafi alkhairin waɗannan mutane guda uku? Ɗayan nan da ya shigo ya samu wuri, kamar ya tattaro ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, fa'awahu Allah, sai Allah kuma ya tattaro shi. Na biyu kuma da ya samu wuri daga ƙarshe ya zauna, ya ji kunya, bai nemi sai ya kutsa ya shigo ba, daga ƙarshen majalisa ya samu wuri ya zauna saboda yana jin kunya, shi ma sai Allah ya ji kunyarsa. Na ukun kuma da ya zo ya ga ba wuri ya leƙa sai ya juya da baya. Da ya juya da baya ya ƙi zama a majalisar manzon Allah, sai Allah ma ya juya mishi baya. Saboda haka sai kenan babu wurin da ya kai majalisar manzon Allah alkhairi. Shi yasa Allah yakan tura da mala'iku su riƙa yawo a duniya suna neman inda ake ambaton Allah, ambato na gaskiya, ake tafsirin Alkur'ani, ake zikiri, amma irin zikirin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar, ba irin zikirin nan na dukan ƙirji ba, ana ihu, mutum ya sha ƙwaya kaga akan hanya da katon calbi a wuyansa yana tsalle yana faɗuwa, wai shi yana ambaton Allah. Shi yanzu da sunan ubansa ake kira haka akan hanya da ya ji haushi. Kuma Allah ya ce zikiri in za ka yi, ka yi shi cikin nutsuwa. Zikiri na Allah a nitse ake yi. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال.
Wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyanka, kana girmama Allah, kana ambatonsa daidai a hankali. Inda Allah ya ce a bayyana sai ka bayyana, inda Allah ya ce a ɓoye sai ka ɓoye. Yanzu lokacin da ka idar da sallah, zikirin da annabi ya ce yayi ai a bayyane ne ba a ɓoye ba. Astaghfirullah, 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 kana yi gwargwado, domin sahabbai suna ɗaga sautinsu a lokacin, wanda in ka tunkaro masallaci kana iya gane kamar yadda ƙudan zuma in ya zo wucewa, du ma'ana kowa na yin nashi. Ba jagora annabi yake cewa a kawo salatin annabi goma goma, a karanta istighfari kafa kaza, a yi hailala kafa kaza. A'a, ya riga ya karantar da sahabbansa yadda ya kamata su yi zikiri. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ga sunan azkaran da annabi ya karantar. Wannan azkarai ne da ya kamata kuna yi kowane lokaci. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi in zai fito daga gida akwai azkar da yake yi. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. In ya koma, bismillah walajna, bismillah karajna, wa ala rabbina tawakkalna, sannan ya sallama wa mutanen gidansa. Duk mutumin da ya fita gidansa ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, annabi ya ce zai dawo gidansa lafiya lau, ba abin da zai same shi. Musamman irin wannan zamani da hali da muke ciki, dole mutum ya ta'addu'o'i yana neman kariya daga wa? Daga Allah. Saboda haka Allah yakan sanya mala'iku su yawo su nemo majalisa da ake ambaton Allah, ake zikiri, ake karatun Alƙur'ani, ake karantar da hadisan manzon Allah, ake nuna wa mutane yadda ya kamata su bauta wa Allah. Idan mala'ikun sun zo sai su kewaye wurin, su kewaye, su kewaye, sai rahamar Allah ya ringa sauka. Babu inda za ka je ka samu rahamar Allah fiye da inda ake karanta littafin Allah. Kuma idan mala'iku sun kewaye wurin, albarka na sauka, sai Allah ya tambayi mala'ikun, yaya kuka samu bayina? Ba wai Allah bai sani ba, Allah ya daidaita kan al'arshinsa, iliminsa na ko'ina, ya san abin da ke faruwa. Amma don cikan ikonsa, cikan mulkinsa, sai ya tambayi mala'iku, tunda dama ya ba su assignment, ya ba su aiki. So da yawa a matsayinka na shugaba za ka sa aje a maka wani bincike, kana da ilimin abin, amma don ka ƙara tabbatarwa, don kuma adalci. Saboda haka Allah ya san komai, amma sai ce musu, yaya bayina? Ce ya Allah, mun same su suna ambatonka, suna girmama ka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce musu, me suke nema da suka haɗu? Sai mala'iku su ce, ya Allah, aljannanka suke nema. Sai Allah ya ce wa mala'iku, sun taɓa ganin aljanna? Sai mala'iku su ce, ya Allah, ba wanda ya taɓa ganin aljanna a cikinsu. Sai Allah ya ce, to yaya da a ce sun taɓa ganin aljannan? Sai mala'iku su ce, ya Allah, da sun taɓa ganin aljanna, da a duniya kaf ba abin da za su roƙa banda aljanna. Shi yasa fiyayyen abin da za ka nema a wurin Allah mai daraja mai kima shine aljanna. Bayan ka yabi Allah, ka yi wa annabi salati, sai ka ce, Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Sai Allah ya ce ba su taba ganin aljanna ba, amma suna son sa, da sun san aljanna da shi kawai ya kamata su nema. Sai Allah ya ce, to me suke nema a tsare su? Sai mala'iku su ce, sun haɗu ne gaba ɗaya ya Allah, suna neman ka tsare su ga barin shiga wuta. Sai Allah ya ce, to yaya sun taɓa ganin wutan ne? Sai mala'iku su ce, ya Allah, ba su taɓa ganin wuta ba. Yaya da sun taɓa ganin wuta? Su ce, ya Allah, da sun taɓa ganin wuta da sun fi kowa gudun wuta da tsoronta, da ba abin da za su nema daga tsari kamar wuta. Sai Allah ya ce, to tunda sun haɗu saboda ni, suna neman aljanna, suna neman in tsare su gabarin shiga wuta, ku yi musu albishir, gaba ɗayansu na gafarta musu, na sanya aljanna ita ce makomarsu. Sai wani daga cikin mala'iku ce, ya Allah, cikinsu akwai wanda ya zo fa ba don kai ba, ba ya zo sauraron wa'azin ba ne. A wurin wa'azin ya ga akwai wani babban mutum mai daraja a wurin, mai girma gwamna yana wurin, ciyaman na ƙaramar hukuma yana wurin, Alhaji wane yana wurin. Ya zo ne don in an gama tafsiri ya gana da mai girma gwamna, su haɗa ido huɗu, ya ɗan mishi alheri. Don haka shi da ya zo, abin da ya kawo shi kenan. Ya zo ne wurin ciyaman na ƙaramar hukuma, in an gama wa'azi da tafsiri ciyaman ya ɗan mishi wani abu. Ya zo ne wurin wani Alhaji, da alhajin ya zo sauraron karatun Ƙur'ani, in an gama Alhaji ya tsan mishi wani abu. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ba dai ya haƙura ya saurara har ya ji wa'azin ba? Ce eh. Sai Allah ya ce, shi ma an gafarta mishi.
Allahu akbar.
Ina za ka je ka samu lada fiye da irin wannan wuri? Saboda haka ku dage wurare majalisi majalisi na karatun Alkur'ani inda ake koyar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai na ƙwarai suna wa'azi da karantarwa, ku matse su don ku samu lada mai yawa. To yanzu kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da wannan aya saboda me? Saboda yayin da wa'annan mutane suka zo majalisar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da suka halarci yaƙin Badar, ba su samu wuri ba. Annabi ya ce, wane tashi, wane tashi, wane tashi. Sai munafukai suka soma yaɗawa cewa gashi sahabbansa ne, suna so su ji karatun nan, suna so su zo kusa da shi, amma kun ga gashi yana koransu. Ai mun gaya maku ba shi da adalci. Munafukai a masallaci, a majalisar manzon Allah, Suke faɗi wai annabi ba shi da adalci. Wannan kalma kalma ce ta kafirci. In annabi bai yi adalci ba, wa zai yi adalci? To sai Allah ya sauko da wannan aya: ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshizu. Ya ku masu imani, idan an ce ku marmatsa a majalisa, ga waɗansu sun zo, kaɗan matsa ya samu wuri ya zauna, to ku matsa. In kun matsa kuma Allah zai yalwata muku. Malamai suka ce duk mutumin da ya matsa wa wani ya yalwata mishi, Allah zai yalwata mishi ƙirjinsa, Allah zai yalwata mishi arzikinsa, Allah zai yalwata mishi kwanciyan kabarinsa. Saboda haka duk inda ka gamu da ɗan uwanka yana bukatan taimako, ka taimaka mishi. A masallaci ka ba shi wuri ya zauna. In ka je masallacin Haramaini, Makka da Madina, za ka ga saboda cunkoso akwai wahala. In wannan ya tashi, wannan na neman ya zauna. Idan wani ya zo, inda halin da za ka iya matsa mishi, matsa mishi, sai ka samu lada. Fafsahu yafsahillahu lakum, ku yalwata sai Allah ya yalwata muku. Wa idza qilan shizu fanshizu, idan an ce ku tashi, wani tashi, ku tashi, to ku tashi, saboda umurni ne na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sai Allah ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani, yana ɗaga darajarsu. Cikin ku masu imani suna da kima da daraja, sannan ma'abuta ilimi suke da ƙololuwar daraja. Ma'abuta ilimi suke da ainihin wato ƙololuwa na me? Na daraja. Masu imani na da daraja da kima, amma maluma su ne a gaba, saboda Allah da kansa ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Abin sani kawai, masu jin tsoron Allah a cikin bayin Allah, waɗanda Allah ya yarda da nagartarsu, su ne masu tsoronsa na hakika, su ne malamai, su ne kuma magada annabawa. Ba wai sun gaji annabta ba, sun gaji mai ilimi da karantarwa. Saboda haka duk inda ko gansu ku girmama su. Shi yasa manzon Allah ya ce yana ɗaya daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala girmama dottijo da ya fidda farin gashi ya yi furfura a musulunci. Duk mutumin da ya yi farin gashi dottijo ne a musulunci, to ka girmama shi. In kana wani abu ya ce ka bari, ka bari. In ka gan shi da wani abu, ka tallafa mishi. In ya zo wuri, ka ba shi darajarsa. In ka yi mishi wannan, kamar ka girmama Allah. Ya ku matasa, abin da muka rasa a wannan ƙasa shine duk lokacin da matasa suke wani abu a unguwa ko a gari, sai a rasa mai ce musu su bari. Kowa kawai ya ɗauka babansa ne kawai babansa. In mahaifinsa ne ya ce ya bari, yana iya bari. Wani ma mahaifin nashi ba ruwan shi da shi. A ƙasar nan abin baƙin ciki an samu a cikin al'ummanmu, al'umman musulmi, an samu matashin da ya kashe ubansa, an samu matashin da ya kashe uwarsa, an samu matashin da ya yanka ubansa, ya yanka uwarsa, ya yanka yayunsa. Kun ji ko ba ku ji ba? Rediyo ya faɗa. Kuma abin baƙin ciki musulmai ne. Don Allah musulunci ya koyar da wannan tarbiyya? Ba Allah ba ne maɗaukakin sarki ya yi magana akan kyautatawa iyaye da girmama su da mutunta su, sai ya ce waqfid lahuma janaha zulli min rahma.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Imma yablughanna.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو
Sai Allah ya ce me?
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Sannan
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
in ka ɗauki wannan aya na Alƙur'ani ya ishe ka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka Allah ya yi hukunci, ya yi umarni cewa kar ku bauta wa kowa sai shi Allah. Duk laifin da ka yi a duniya kaf, kowane iri, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka banda shirka. Domin gaba ɗaya shirka na ɗaya daga cikin abin da Allah ya sa ya turo annabawa don a yaƙi da shirka. Tun daga kan Annabi Nuhu, farkon manzo da ya zo ya wa'azi, har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun zo ne don su yaƙi shirka. To Allah ya ce shi kaɗai ya kamata a bauta mishi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Iyaye kuma Allah ya ce ku kyautata musu. Iyaye ba a bautansu sai dai kyautatawa. Saboda me? Su suka zama sanadiyyan zuwanka duniya. Ka zo duniya ta hanyar uwarka da ubanka. Dubi don Allah yadda uwa ta ɗauke ka a cikin cikinta. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Wani wuri kuma hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Wa hamluhu wa fisaluhu.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Hatta
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة.
Me yake cewa?
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخل وأصلح لي في ذريتي.
Wasile. Inni tubtu ilayka.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Mun yi wasilci ga mutum dan adam musulmi dangane da iyayensa ya kyautata musu. Hamalatu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha. Uwarsa ta ɗauke shi tsanani bisa tsanani, wahala kan wahala, tun yana maniyi har ya zamanto gudan jini, har ya kai ya zamanto tsoka, har aka busa mishi rai. Lokacin da take ɗauke da shi cikin yana ƙarami tana yin komai, ta je nan ta je nan. Lokacin da cikin ya yi nauyi da kyar take tafiya, tana wahala. Sai ta yi wata nawa? Wata 9 sannan ta haife shi. Wani ma sai ta kai shekara ta haife shi, shi ake cewa Shekarau. Bayan ta haife shi bata ƙyale shi ba, ita ce ciwon baya, ita ce ciwon ciki, yau ganin likita, yau ganin wane ne. Ta haife shi kuma, bayan ta haife shi kuma ta dawo tana kulawa da shi, tana renonsa. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukan cikinsa da kuma ainihin wato yayansa cikin wata 30 tana hidima da shi. Nan ne malamai suka yi kiyasi cewa in an cire wata 24 a cikin 30, saura nawa? Saura wata 6. Suka ce a nan ne ƙarancin haihuwa, ma'ana mace tana iya yin wata 6 a gidan mijinta ta haihu. In ta yi wata 6 ta haihu, ɗan nan nasa ne. Amma in ta haifi ɗa ƙasa da wata 6, malamai suka ce ba ɗansa ba ne. Don Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan cikinsa da yayansa, ma'ana wata 30 kenan, shekara 2 ne. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Uwa tana shayar da ɗanta, ta ɗauki ɗawainiya da kulawa shekara 2 cikakke. Saboda haka shekara 2 nan shine wata 24.
Wata 24 in ka cire daga wata 30 zai baka saura wata 6. Nan ne aka ba da kiyasin cewa to wata 6 shine ƙarancin ciki. Kenan kaga uwa ta ɗauki ɗawainiyan ɗanta wahala kan wahala.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Saboda haka Allah maɗaukaki Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana har sai lokacin da wannan bawan Allah mahaifiyarsa ta haife shi cikin rauni da rauni, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Wasu malamai suna cewa wannan aya ya sauka ne akan Sayyidina Abubakar lokacin da ya shigo musulunci, ya ga mahaifiyarsa ta musulunta, ya ga babansa ya musulunta, gashi nan shi ma musulmi ne, ga 'ya'yansa musulmai ne, ya ɗaga hannu yana addu'a, yana ce ya Allah, ba ni da abin da zan iya ce maka na godiya, ya Allah ka cusa min kalmomin da zan yi in gode maka, gani ina musulmi, babana musulmi, mahaifiyata musulmi, 'ya'yana musulmi, yayin da Makka gaba ɗaya ta rikice kowa na gudu, gashi ni zuriyata duk ka shiryar min da su, kai Allah na gode. Saboda haka sai kenan in ka ga ka samu irin wannan kai ma ka gode wa Allah. To uwa ta ɗauki nauyinka har ta haife ka, duk yadda uwa ta kai ga tsaftanta wani lokaci sai ta ci najasan ɗanta, ba ta iya bacci sai ka yi bacci. Wurin hawanka, motonka, Peugeot ɗinka, Mercedes ɗinka shine mai bayanta, abincinka, nononta, kullum kuna tare, baka san me za ka faɗi ba ita ta fara koya ma. Shi yasa aka ce al'ummu hiya awwalul madarsa, uwa ita ce farkon makaranta, ita ta fara koya maka kalmar shahada. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa baya mantawa da mahaifiyarsa, ita ta koya mishi karatu har ya kai matsayin da ya kai. In ya je ya dawo daga makaranta ya ɗauko rubutu yana haddacewa, ta ƙwace. In yana rubutawa a takarda ta ce babu, sai ka haddace shi, ka haddace. Ta dinga ƙarfafa shi har ya kai inda ya kai. So da yawa zaka ga uwa tana son ɗanta, tana kulawa da shi da tausayi, amma a ce wannan mai tausayin da ta zama sanadiyyar zuwanka duniya, kai zaka ɗauki wuƙa ka kashe ta. Wannan da manzon Allah ya ce aljanna na tafin iyaye, Allah yana fushi da wanda iyayensa suke fushi da shi. Uwarka da ubanka ba sai sun ce Allah tsine ma ba, ka sa su kawai cikin kunci da baƙin ciki, kai ma sai duniya ta maka fiye da ɗaurin has. Ka duba ka ga wanda suke tafiya, wani ya tafi Abuja, wani ya tafi ina ne Lagos, ya je nema, ya bar iyayensa, wani ma ya bar matansa, sai ai shekara kowa ya bai musu ba, bai aiko musu komai ba, kuma can ɗin ma wahala yake yi, ba zai samu ba, saboda ga wani nauyi da ya bari a kansa. Don haka iyaye manyan mutane ne, dole a daraja su, dole a kimanta su, domin su ne suka zama sanadiyan zuwanka duniya. Shi yasa manzon Allah ya ce Allah ya la'anci wanda yake la'antan iyayensa, wanda ke zagin uban wani kamar ya samu iyayensa ne ya zage su. Wani kuma in ubansa talaka ne shikenan ba ruwansa da ubansa, har ma in Allah ya bashi abin duniya yana kunya ce shi dan wane ne. In akwai wani mai daraja a cikin zuriyarsu sai ya riƙa nasabanta kansa da wannan mai daraja, shi saboda ubansa ba shi da komai. Allah na fushi da irin wannan. Dube da iyaye ke wahala da 'ya'ya. Dubi ko a wannan zamani namu yadda kuke ɗaukan 'ya'yanku ku kai su makaranta da sassafe. In time yayi ƙarfe 12 na yi, yana duba agogo lokacin ɗauko yara a makaranta yayi. Da safe ya kai shi makaranta, ya fita neman abinci, amma wannan ɗan shine yake neman kuma ya halaka ubansa. Kuma iyaye so da suke wa 'ya'ya ya fi irin yadda 'Ya'ya suke son iyayensu. So da yawa ɗa ubansa zai mutu, in uban mai mulki ne, in uban mai dukiya ne, sai ka ga ɗan bai damu da mutuwan uban ba. In mai mulki ne yana Allah Allah ya gaji mulkin kawai. In mai dukiya ne yana Allah Allah dama yanzu dama wannan uban, har ma uban na da wani suna da ake kiransa. Wannan wai wannan old man mai gadi ne, yana musu gadin kuɗi. Shi yasa annabi ya ma togaciya, ya ce dukiyanka shine wanda ka ci ka yi sadaka ka yi taimako. Dukiyan da kake tattalinsa dukiyan magada ne, su ko cikinsu wasu ba sa ƙaunanka. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Lalle cikin iyalanku mata da 'ya'yanku akwai wasu daga cikinsu abokanan gabanku ne, ba dukkaninsu ba. Allah ya ce kuma da hankali da su. Da Allah ka samu manya-manyan gidaje na attajirai, nawa ne ba su je kotu ba, ba a ji su ba yayin da mai gidan ya mutu? Kaɗan ne. Za ka samu da yawa mai gida ya mutu ya tara dukiya, yanzu ba shi ake tunawa ba, bai ma kai sati da mutuwa ba, an so rigima, gidansa wuri kaza akwai kaza, dukiyansa wuri kaza akwai kaza. Kai yanzu kana tattalin tattara musu dukiyan ka tara musu, su suna Allah Allah ne ka mutu. Shi yasa ba abin da zaka ba wa 'ya'yanka fiye da tarbiyyar musulunci, ka koya musu addini. Ka ɗauke su ka kai su hannun turawa saboda Allah ya baka dukiya, abin alfahari ne a wurinka. Ɗana na London, ɗana na America, ɗana na Paris, ɗana na ina ne yana karatu. Kai kuma kana nan kana nema mishi dukiya. Shikenan kana faɗuwa kana mutuwa, shikenan sunan ka sori, an manta da kai. Ba abin ne ka ba ma za a so rigima akan motocin da ka bari, akan gidajen da ka bari. Saboda haka in kana da hankali, ɗauki dukiyan ka taimakawa addini. Ba a ƙi ba ka kai 'ya'yanka London, America, ina ne su yi karatu, amma ka ringa nuna musu Allah, ka riƙa nuna musu Allah duk inda suke, su kula da addinin musulunci. Yayin da suka rasa ka sai su yi baƙin cikin rabuwa da mahaifi. So da yawa uba son da yake wa ɗa ya fi son da ɗa yake wa uba. Waye a cikin ku ya taɓa ganin cewa uba ya mutu, ɗansa ya yi kuka saboda tsaban kukan har ɗan ya makance, ya zauna cikin baƙin ciki, kuka yake ba safiya ba dare ba rana, yana kuka saboda ubansa ya mutu? Kun taɓa ganin wannan? To amma Ƙur'ani ya nuna mana akwai uban da ɗansa ya ɓata bai gan shi ba, kuka yake yi, yana kuka saboda baƙin cikin rabuwa da ɗan nashi, sai da har idonsa ya makance don kukan rabuwa da ɗansa. Kuma annabin Allah ne, Annabi Yaqub, yayin da ya rasa ɗansa Annabi Yusuf, ya shiga baƙin ciki da tashin hankali. Wannan aya ne Ƙur'ani ke karantar da mu cewa so da uba ke yi wa ɗa ba irinsa ɗa ke yi wa uban ba. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. Cikin ƴaƴayenku da matayenku akwai abokanan gabanku, ku mai da hankali da su. Musulunci ya riga ya rabon gado, in ka mutu ga yadda za a raba. Na meye za a yi rikici sai an je kotu, sai an je ina ne, tashin hankali da gaba da ƙiyayya akan duniya, akan abin da mai gidan ya bari, wanda shi ma abin da ya taran yana so haka ya bari, kuma haka za ku bar shi. Galibi kuma irin wannan dukiya na gado in mutum ya samu sai ya ta kyatta mata wuta, kwana biyu kaga ya zama Allah sarki. Saboda haka musulunci ya karantar da mu muhimmanci da daraja da kima na iyaye. Kada ku walakanta iyayenku. Duk wanda ya walakanta iyayensa wallahi ba zai gama lafiya ba. Na ga wani mutum dukan uwarsa yake yi, ya yi mata duka,
Inna lillahi wa inna ilaihi. La hawla wala quwwata illa billah.
bayan ya dake ta kuma sannan in an zo an yi mata magana ga abin da ta ce wallahi bai komai ba, ba abin da ya mini, saboda tsaban soyayya.
Yanzu da ɗa za a koro shi da gudu cikin gida, ɓarawo ɓarawo, ɗanta ne, ta san satan yayi, yana shiga ƙarƙashin gado za ta ce ya ɓoye. Hajiya, yanzu wani aka koro wani ɓarawo, wallahi ban gan shi ba, ɗanta ne. Ba yadda za ta yi, tana so ko ya yake, amma shi ke ɗaukan makami na so ya kashe ta. Wannan da yake dukan uwarsa, wallahi bai bar duniya ba sai da ya koma yana shan ruwan kwatami, ya haukace. Don annabi ya ce kowane laifi bawan Allah ya yi, Allah yana jinkirta mishi sai ran tashin alƙiyama. Sai saba wa iyaye ne kawai Allah bai haƙuri. In ka saba wa iyayenka, wato azaban Allah ba zai jinkirta sai ne kiyama ba. Fa inna Allah yu'ajjilu li sahibihi fil hayati qabla al mamat. Tun a nan duniya Allah zai gaggauta maka azaba kafin mutuwa. Uwa ba abin wasa ba ne. Wani bawan Allah ya fita yana so ya ga wane ne ya fi kowa shakiyanci, wa ya fi kowa saba wa Allah a bayan ƙasa, wa ya fi kowa saba wa iyaye. Sai ya gamu da wani yana ɗauke da dottijo tsoho, yana ɗauke da shi a wuya, ya tausaya mishi, ya tausaya mishi. Kamar yadda Abdullahi ɗan Umar ya ga wani na da ɗawafi da mamansa, mahaifiyarsa a kafaɗa, ya ɗauke ta, ya zagaya ya dawo, ya sake zagayawa har ya gama. Ya zo wurin Abdullahi ɗan Umar ya ce, kaga wannan da nake ɗawafi da ita a ɗakin Ka'aba, mahaifiyata ce, ko kaga na biya ta hakkin iyaye? Abdullahi ɗan Umar ya ce, da za a kasa naƙuda kashi 100, nishi ɗaya a kasa kashi 100, baka biya ta kashi ɗaya ba. Abin da kake mata Allah ya saka ma da alheri. To wannan bawan Allah da ya fito a ƙasar Larabawa yana yawo, sai ga wani yaro matashi na ɗauke da wani dattijo yana rungume da shi, ya ɗauko ruwa ya bashi, ya ɗauko kaza ya bashi. Sai ya ce, sannu bawan Allah. Ya ce, sannu. Wannan wane ne? Ya ce, wannan wallahi babana ne, mahaifina ne. Sai ce, to Allah ya saka maka da alheri, Allah ma albarka, yadda kake kulawa da shi Allah ya kula da kai. Bayan ya wuce can kuma sai ga wani dattijo kuma ɗan shekara 80 da kyar yake tafiya, an ɗaura mishi igiya a ƙugu, irin yadda yara suke wasa lokacin azumi, ko ɗan dukununu sai an baka da shi da gidansu, ku banne in ɗauka, ko kun manta da irin wani wa?
Ashe.
Eh, ana tashe. To sai ga wani tsoho na an ɗaura mishi igiya, ƙaton igiya. Sannan wani yaro ne ɗan shekara 10 yana riƙe da bulala. Tsohon nan kuma yana jan ruwa daga rijiya, rijiya kuma irin na sahara, kuma ga zafin rana, sai ya jawo, ya jawo, ya jawo da kyar. In ya tsaya sai yaron ya tsala, ɗauki bulala sai tsala mishi. Sai wannan bawan Allah da ya wuce ɗazu, ga bawan Allah can na wani matashi na ɗauke da dattijo, sai zo kuma ya ga wannan, sai ce, bawan Allah, yaya kake haka? Wannan dattijo kake dukansa a cikin sahara, kuma ka ɗaura mishi igiya a ƙugu, kuma ka sa shi yana jan ruwa. Sai ce, bawan Allah, bayan haka ma ubana ne, shi ya haife ni.
La hawla wala quwwata.
Bayan ka ganna mishi dukan nan, ka ga abin da nake mishi nan, ce to kuma shi ya haife ni, ubana ne. Amma ka san abin da sa nake mishi haka? Shi ma haka yayi wa babansa. Kama tadinu tudanu, yadda kai haka za a yi maka. Saboda haka ku girmama iyayenku, ku mutunta su, ku tallafa musu. Musulunci bai da cin mutuncin iyaye ba. To in mun dawo nan, ba sai mun karasa wancan ayoyi ba, ai an gane yanzu muhimmancin ainihin wato kyautatawa iyaye dama muke so mu kawo. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Masu daraja, manzon Allah ya ce yana cikin girmama Allah girmama dottijo mai furfura. Kenan ba sai sarkin garinku ba, ba sai mai anguwa ba, ba sai mahaifinka ba, dottijo da kasan ya girme ka, ya haife ka, in kuna abu ya ce a bari, a bari. Ya kamata darajar mu ya dawo a arewa, darajar mu ya dawo a cikin ainihin wato al'ummar mu na musulunci. Matasan mu su zamanto masu da'a da biyayya. In suna abu an ce ku bari, ku bari. Ya zamanto ku matasan musulunci ne masu ƙoƙarin kare muradu da martaban addinin musulunci, ba 'yan barandan siyasa ba, ba 'yan bangan siyasa ba.
A tashi ana kare 'yan siyasa, sai ka yi, wallahi sai ka yi, sai ya yi me? Kai ba za ka yi ba? Yi karatu man kai ma ka yi, abinda muke so kenan ko? Ka yi karatu ka zama mutumin kirki, ka shiga siyasan don a gyara. Ba wai yau a baka naira 100 ko a baka 1000 ka je ka sha ƙwaya, ka sha bula, wani ya zo gari kawai kuna kare shi. Annabi ya ce irin wa'annan mutane alama ce na tashin alkiyama. Za ka ga mutane sun fito da manya-manyan bulala suna dukan mutane kawai don kare wani mai daraja. Masu irin wannan Allah na nesantar da su gaban rahamarsa. Ku zamanto yaran kirki. Don haka girmama Allah ne girmama dottijo mai furfura. Sannan na biyu, manzon Allah ya ce girmama mai karatun Alƙur'ani, wanda yake karanta Alƙur'ani yana aiki da Alƙur'ani bai wauta ciki. Ma'ana mutumin kirki ne, ba mai tsanantawa ba, mai bin ƙa'idan karantarwan addinin Musulunci, ba kuma ya zamanto ya yi karatun bai aiki da shi ba. In kun ga makarancin Ƙur'ani ku girmama shi. Kai kuma mai karatun Ƙur'ani ka girmama kanka, kada ka ringa alfahari da takama kamar da kowa bai da daraja. Ka girmama su, su masu girmama ka. Na uku, annabi ya ce girmama mai mulki da yake adalci. In kun girmama shi kun girmama Allah. To ƙololuwan daraja kuma, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ma'abuta ilimi suna da ainihin wato wani irin daraja. Shi yasa wasu malamai suke cewa a yinin alkiyama mutane uku ne za su yi ceto. Akwai annabawa cikin wayanda za su yi ceto a gaban Allah ran tashin alkiyama, kuma akwai maluma suna ciki. Saboda me? Annabawa za su ceci al'ummarsu, amma fiyayyen wanda yake jagoran wanda zai ceci duniya gaba ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ceton ma da malamai da annabawa da mala'iku mutanen kirki za su yi ceto, ba wanda ya isa ya ceton gaban Allah sai da izinin Allah. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi izni.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To kaga dama kamar yadda muka bayyana, malamai sun ce masu ceto a gaban Allah ran tashin kiyama annabawa ne, sannan kuma akwai malamai, akwai kuma shahidai wanda za su yi wannan ceton. Amma su ma gaba ɗaya ba wanda ya isa ya ceton sai da izinin Allah. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba za ka ceci wanda kake so ba. Cikin maluma an ce mahaddacin Qur'ani ran tashin kiyama Allah zai ce da shi ya karanta Alƙur'ani. Yana karanta Alƙur'ani ana ƙara mishi daraja. Sannan iyayensa za a zo a yi musu naɗi gaban Allah, a girmama su irin yadda sarakuna suke naɗa 'yan majalisansu. An baka waziri, an baka ɗan madami, an baka wane ne sarkin fada. Kaga za a kira mutane a zo ana naɗi ko? To kai da ka sa ɗanka ya yi haddan Alƙur'ani, za a sama wani kambi na zinari da daraja a gaban Allah ran tashin kiyama, a ce ga ɗanka nan ya yi haddan Alƙur'ani. Sannan ɗan kuma a ce yana karanta Ƙur'ani ana raka shi har zuwa gidan aljanna. Malamai suka ce za a ba shi ma ceto har na mutane 10 a cikin zuriyarsu wanda zai ceta, ceciwa ne, ceciwa ne, amma sai an ce wane da wane da wane da wane cikin zuriyanku ne, amma sai wanda aka ba shi izini. Annabi ma zai ceto, amma sai wanda Allah ya ce ya ceta. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce in mai kiran sallah yana kiran sallah ku yi kwaikwayo da shi. In ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka faɗi, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kana faɗi, yana faɗi kana faɗi, sai ya zo hayya ala sala ka ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala falah la haula wala quwwata illa billah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yana gamawa sai ka yi wa annabi salati, sannan ka karanta Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammat wa salatu al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata al-fadila wa ba'asu maqama Mahmud alladhi wa'atta. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Kenan wannan addu'a da zaka karanta, kana gama karantawa, manzon Allah ya ce in ka karanta kai kuma cetonka a wurina, in ji annabi, ya halatta, kana cikin wanda zan ceta gaban Allah ran tashin alkiyama. Kuma sannan addu'o'i da za ka yi tsakanin kiran sallah kafin a tada iƙama, wayannan addu'o'i abin karɓa ne, abin karɓuwa ne a wurin Allah. A sai manzon Allah zai yi ceto, kamar yadda annabawa za su haɗu a yinin alkiyama, mutane da aljanu da dabbobi da kowa za a tara su, ana neman ina za a je don neman taimako. Allah ya sako rana ta zo dab da mil guda da kan mutane, ana neman ina za a je don neman taimako. Saboda haka duk inda aka je sai a ce ceton na ina? Tana wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana nuna min lokaci yayi, za mu ɗaura akan wannan insha Allah. Wannan aya mun karanta ta, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir.
Wallahu bima ta'maluna khabir.
Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa, ya san komai. Anan za mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.